Sunana Sa'adatu Muhammad Fawu, ina aiki da Muryar Amurka a garin Maiduguri. Yanzu haka muna hanyar tafiya wurin aiki da ni da abokin aiki na, amma saboda matsalar inda ake binciken abubuwan hawa, gashi nan dai muna tafiya a cikin abin da ake kira go slow. To Malam Haruna, me zaka ce akan wannan halin da muke ciki a Maiduguri?
Wato gaskiya malama, wannan abun wani abu ne wanda za mu ce ya sake ba ma rikicin kaɗai ba, shi kanshi wannan matsalan wannan gosulo ko kuma yadda yake kawo mana tsiko wajen yadda muke gudanar zirga-zirgar aikin ba ƙaramin matsala ba ne ƙwarai da gaske, saboda mutum ya zaka na fito tun misalin ƙarfe 10, ina tunanin zan isa wajen aiki na a misalin da ya zuwa 10 zuwa 10:30, sai kin ga 11 har ta wuce, wato fiye da minti 30 kenan ina kan wannan titi. Lalle wannan yana kawo mana matsala ƙwarai da gaske, musamman ko in kika duba kuma duk irin rigingimun da ake samu a wannan shi yana da haddasa irin wannan, saboda yawan yadda ake binciken ababen hawa da sauransu. Kwarai da gaske muna fuskantar matsala ƙwarai da gaske game da yadda muke tafiya zirga-zirga wura wajen aikinmu zuwa kasuwa da sauransu ne. Muna fuskantar matsala ƙwarai da gaske, sai dai Allah Ubangiji ya kama mana sauƙin wannan hali da muka shiga.
Za mu iya cewa irin wannan matsalan ya shafi rayuwarku?
Kwarai da gaske, shi ne babban matsalar ta shafi rayuwarmu, saboda da idan aka ce kai dan kasuwa ne ka fita kana sa ran ka je inda za ka yi kasuwancinka, kafin ka fita an baka hankali ba har a ci kasuwar a watse, kai baka ma isa inda za ka isa ba, ne har a ce an ciwo kasuwar da kai ka dawo. Wanda ya shafi rayuwar mu ƙwarai da gaske ga 'yan kasuwa kenan, ga kuma ma'aikata. Ko shakka babu idan aka ce ka fita zaka je wajen aikin ka, har a ma tashi wurin aikin baka isa inda zaka je ka ba, sai dai ko ka ji cewa an taso sai dai ka juya. To bari kuma ga yadda wahala mai yake, sai dai ka ƙara ƙona mai da dai sauransu. A tsaye haka kana iya ƙona galan 2 na man fetur a cikin motanka saboda matsalar irin wannan gosulo da ake fuskanta na cunkoson ababen hawa akan musamman manyan titunan da ke cikin garin Maiduguri.
Wannan hanyar da muke kai ina ne, hanyar ina ne?
Wannan ita ce ake cewa hanyar Lagos Street, wato kan titin a Lagos kenan.
Kuma an fi samun wannan cunkoso a nan?
Kwarai da gaske, wannan hanya ya fi kowane hanya yawan jama'a. Wannan hanya ita ce babbar hanya wadda za a ce ta hada tsakanin wannan anguwa da ake cewa Jare zuwa har zuwa jami'ar Maiduguri. Kuma in za su shigo Maiduguri, in dai daga yamma za su shigo, to suka biyo wannan hanyar ne. Motocin za su fita kuma in yamma za su yi, za su biyo wannan hanyar ne. Wannan hanya ita za ta kai ka har zuwa boda kan iyakan Kamaru da sauransu. Ta wannan hanya ake fita a Maiduguri, to dole ne a samu irin waɗannan cinkoso.